Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar nan ta sanar da janye zanga-zangar da ta fara yi a ranar Talata 27 ga watan Fabrairu, wadda kuma a baya ta tsara za ta ci gaba da zanga-zangar a ranar Laraba. To amma kwatsam cikin daren nan sai aka ji ƙungiyar ta janye zanga-zangar ta ranar Laraba. BBC Hausa ta rawaito cewa ƙungiyar ta ce ta ɗage zanga-zangar ne ta ranar Laraba saboda ta sake baiwa gwamnati ƙarin makonni 2 zuwa ranar 13 ga watan Maris domin biyan buƙatunta. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun fito a sassan jihohin Najeriya domin nuna adawa da halin matsin rayuwa da ake ciki a Najeriya, musamman tun bayan janye tallafin man fetur da kuma tsadar dala. A iya cewa janye zanga-zangar ta ƙungiyar ƙwadago ya zo wa da 'yan Najeriya da bazata, inda da dama suka ce sun yanke ƙauna ga ƙungiyar, yayin da wasu kuma suka ce hakan da ƙungiyar ta yi daidai ne.
Gaskiya janye wannan zanga-zanga ya sa mun samu mun ji a ranmu kaman dama ba sa yi da mu ne, saboda ƙara wa'adin wannan lokaci da aka yi ba mu san wani irin hali Najeriya za ta ƙara shiga ciki a cikin 'yan wannan ƙananan lokacin ba. Gaskiya mu dai muna fata in dai da wata mafita da za a yi, dan hakan yana nuna kamar dai sun samu wani reconciliation ne tsakaninsu da gwamnati ko menene ba mu sani ba.
A gaskiyar magana, wannan janye zanga-zangan ban san alfanunta ba, because zanga-zangan normally dama nuna ɓacin rai ne da halin da ƙasa take ciki. To amma kuma aka ce an janye, to maybe ko an musu wani shigo-shigo ne, su an shawo kansu ne ta wani hanyar ba mu sani ba su shugabannin zanga-zangan. To amma kuma ba mu san me suke nufi ba da haka, amma da sun nuna an yi zanga-zangan shine kowa zai nuna ɓacin ransa da halin da ƙasa take ciki.
Gaskiya na yi farin ciki da shi sosai ba ɗan kaɗan ba, saboda za a samu ci gaba sosai, saboda in dai ba janye wannan yajin aikin ba, mutane za su shiga wani hali, saboda kowa ya tafi zanga-zanga, masu shaguna ba za su buɗe shaguna ba, za a samu matsala.
Gaskiya wannan janye zanga-zanga da ƙungiyar ƙwadago ta yi, ta wani fuska muna kallon abun da kyau, ta wani fuska kuma muna kallon shi wani iri. Dalili shine duk inda talakan Najeriya yake yana ganin cewa bayi da wanda ya tsaya masa. Kuma gaskiya haɗin da al'umma suke ciki abu ne da ya kamata a duba, wadda dole a yi abubuwa da gwamnati za ta tsorata, abubuwa da gwamnati za ta san cewa eh, talaka na cikin wani hali. Yin zanga-zanga ɗin zai sa gwamnati ta san cewa eh, al'umma suna cikin wani hali kuma suna buƙatan sauyi.
'Yan Najeriya da dama dai na fatan ganin sauƙin rayuwa cikin gaggawa, la'akari da wahalar da suke cewa suna sha na tsadar kayayyaki. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Ibrahim Madubu.